To fa wata sabuwa yanzu yanzun fitaccen jarumi a kafafen sada zumunta mai suna Ali Suwaga ya fito ƙuru-ƙuru ya tona asirin ƙasar Amerika a kan hare-haren da take kaiwa a ƙasashen waje da kuma harin da ta ce za ta kawo nan ƙasar tamu Najeriya, inda Ali Suwaga ya ce lallai 'yan Najeriya da ke kiran ƙasar Amerika ta shigo wannan ƙasa tamu Najeriya ta kawo musu ɗauki, to lalle su daina wannan abu. In mafarki suke, to wannan mafarkin ya kamata su bar shi, inda ya ce ita fa Amerika duk ƙasar da aka ce za ta kai taimako, to lalle ba taimakon ku za ta yi ba, sai dai da ƙara zaluncin wannan ƙasa. Kuma abin da Ali Suwaga yake faɗa, duk mai hankali ya riga ya san gaskiya ne. Babu wata ƙasa da Amerika ta taɓa kai agaji wannan ƙasar ta zauna lafiya, inda baccin ta kai wannan agaji sai dai a ci gaba da fitintunu, ko da wani lokaci a ci gaba da kashe juna. Su kansu waɗanda suka su fito suka kira nan Kiristoci ne kuma mahaukata daga cikinsu, amma masu hankalin cikinsu ma sun fito kwata-kwata sun ƙaryata wannan zance, inda suka ce lallai batun kashe mutane da ake koda wani lokaci a nan ƙasar tamu Najeriya, ana kashe musulmi sannan kuma ana kashe Kirista. Duk da dai shi shugaban ƙasar Amerika tun da gaya mishi wannan magana, lalle bai tsaya ya bincike ba domin ya gane menene haƙiƙanin gaskiya, wanda kuma ko da wani lokaci ana son idan ka babba ne kuma a matsayinka na shugaba, to ka dinga amfani da hankalinka yadda ya kamata kafin kai abu. Domin ya kamata tun da aka zo a gaya ma wannan shugaban ƙasar Amerika cewa lalle ana cutar da Kiristoci, abu na farko shine lalle ya tsaya ya bincike, ya tabbatar da shin maganar da ake faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. Idan ya zamanto a matsayin shi na shugaba amma kuma da hankalin 'yan yara, to lalle ko da wani lokaci za a ci gaba da haɗa shi faɗa da sauran ƙasashen duniya, tunda ko da wani lokaci idan wani maƙiyinka ne ya ga cewa lalle baka shiri da wani, to zai iya zuwa kaga ya kawo ƙara ya ce lalle ƙasarsa ana cutar da su, kuma dama ya san baka shiri da wannan ƙasa, a ƙarshe sai ya haɗa ku faɗa. To kaga amma idan ka tsaya kai bincike, duk abin da aka gaya ma, to babu yadda za ka yi ka je kai abu da ka. Domin yanzu irin wayannan abubuwan idan ana gaya mishi yana yadda, to lalle zai dinga faɗa da ƙasashen duniya, kuma a ƙarshe har sai ma ya zo ya yi wani kuskuren daga baya ya gane cewa lalle abin da aka gaya mishi ba gaskiya ne ba. Domin ita wannan ƙasar tamu Najeriya, hatta shugaban Kiristoci na ƙasar nan ya fito ya ƙaryata wannan magana, inda kowa san cewa a ɓangaren da musulmai suke lalle ƴan uwansu musulmai ne suke kai hare-hare, sukan kama su kashe su. Sannan kuma a ɓangaren da Kiristoci suke, su ma ƴan uwansu Kiristoci ne lalle suka kai irin wannan hare-hare, su kama su kashe su. To kaga baka da wani ikon kace lalle kabila ɗaya ne ake kashewa ko da wani lokaci. Yanzu ku duba ku ga jihar Benue, su can ma saboda tsabar kabilanci gaba ɗaya Fulani duk wanda suke wannan yanki da 'yan ta'adda da wanda suke ba 'yan ta'adda ba, duka gaba ɗaya gwamnan Benue ya haɗa ya kore su saboda tsabar son zuciya, wanda kuma kowa san abin nan da gwamnan Benue lalle ya saba doka. Kuma yana daga cikin dalilin da yasa kenan a can wajen aka fi yawan kashe Kiristoci. Domin menene? Su Fulani gaba ɗaya haramta musu zaman wannan guri ne, wanda kuma a doka kana da iko ka zamna a ko ina ne in dai ka bi dokar ƙasa. Kuma masu kawo har-haren nan kowa ya san 'yan ta'adda a cikin Fulani ba cikin gari suke zama ba, lalle suna daji ne. Amma gwamnan Benue da yake ɗan iska ne da wanda suke zaune a cikin gari, wani ma tun kakannin shi na bakwai yana nan zaune a cikin garin Benue, amma kuma lokaci ɗaya shi wannan gwamnan Benue haka gaba ɗaya tattara wannan mutane ya musu jam'u lalle ya kore su. Wanda yanzu a garin Benue lalle ko mai tallan nono ba ka taɓa samu ba, saboda wannan haramci da aka yi wa Fulani. Hausawa kaɗai su ne aka bari, wanda kuma a ƙa'ida duk inda ka ga Bahaushe lalle ka ga Fulatani, tunda har ya iya barin Hausawa, to lalle ya kamata ya bar Fulani. Kuma dalilin da yasa kenan a Benue lalle ko da wani lokaci Fulani suke kai har-hare na ramuwar gayya saboda wannan rashin mutunci da suke ganin an musu. Amma yau idan da a ce lalle ya riga ya yi adalci shi kanshi gwamnan Benue, to irin wannan har-hare da ake kai wa mutubabe a jihar Benue, to lalle ba za a ci gaba da kai musu ba. Kuma matuƙar lalle Fulani ba ba su dama suka dawo suka ci gaba da zama a garin Benue ba kamar yadda suka saba, to na tabbatar irin wannan har-hare da ake kaiwa za a ci gaba da kai shi, ko ba abu ne wanda za a taɓa barin shi ba. Amma ko da wani lokaci dama in aka tsaya kan gaskiya, to fa Allah zai taimake ku. Amma matuƙar kuka bar gaskiya kuka kama ƙarya, to lalle ko za ku ga sakamako tun a duniya, ba sai ka riga ka mutu ba. To amma ko da wani lokaci mutanen mai abin da suke amfani da shi shine dama. Da matuƙar Allah ya baka dama, to Allah Allah kawai kake ka cutar da wani ba tare da ya maka laifin komai ba. Kuma irin wannan dama na cutar da wani shi ke kawo ta'addanci yawa, domin kamar yadda ake cewa lalle idan ka cutar da wani ka ji daɗi ya ƙyale ka, to wani fa in ka cutar da shi ba zai ƙyale ka ba. Fulani yanzu kowa ya riga ya sa matsayin su. A da dai ba su da wani abun bugu sai sanda, yanzu ko zamani ya canza.
Fulani duk inda suke lalle yanzu idan ka taba su ba za ka ji da daɗi ba, domin sun riga sun mallaki manyan bindigogi, wanda kuma lalle ba talakawan gari ba, hatta gwamnati ma yanzu in kuka lura a ƙasar nan lalle Fulani sun riga sun fi ƙarfin ta yanzu. In dai sun yi abu sai dai a bar mu Allah, tunda ko kayan kuna ganin abin da ya faru a jihar Kebbi inda aka sace ɗalibai, wanda aka ce lalle an tura sojoji su je su karɓo wannan ɗaliban a ƙaryar da gwamnati ta faɗa. A ƙarshe kuma ƙarya ce wannan magana da gwamnati ta faɗa, inda wannan sojoji ba samu karɓo ɗaliban nan ba. Dole wa'annan 'yan bindigan ana ji ana gani a wannan lokaci dole sulhu aka yi da su, inda kuma baccin an yi wannan sulhu da su a ƙarshe aka biya su miliyoyin kuɗi sannan suka saki wannan ɗalibai. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sha ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
Ya masu cewa ƙasar American ce za ta kawo musu taimako ko kuma za ta kawo musu ɗauki, musamman 'yan arewacin Najeriya, to ku buɗe kunnen ku ku ji ni da kyau. A yau ne dai jaridar Al Jazeera ta ƙara bankaɗo asirin ƙasar American, inda aka kama sojojin Colombia, wato na kudancin American, dumu-dumu suna taimakawa 'yan ta'addan Sudan, wato 'yan ta'addan Sudan kenan. Jaridar Al Jazeera dai ta bankaɗo wannan sojojin ne a lokacin da suke fafata wuta a wasu garuruwa a yankin Darfur, wato da Fashir da kuma Haji Musa da kuma ɓangaren Ubayyid, duk da dai ba samu damar shiga Ubayyid ba, inda jaridar Al Jazeera ta hango sojojin Colombia, wanda Colombia tana ɗaya daga cikin arewaci ne ko kudancin America ne ban sani ba, wanda dumu-dumu suna taimakawa 'yan ta'addan Sudan wayanda suke ci gaba da kashe mutane da yara ƙanana da kuma talakawa da suke ƙoƙarin ƙare dangi, wato a wasu ƙabilu da suke yankin Darfur kenan, inda jaridar Al Jazeera ta ce ta hango sojojin Colombia da kuma sauran ƙasashe na Europe wanda ake ɗaukan nauyinsu, ko kuma in ce ake biyan su da sunan zuwa su samu nasara a gwamnatin Sudan kenan, wayanda take fafatawa da 'yan ta'adda a yanzu kenan. Jaridar Al Jazeera ta riga ta gano yanda wa'annan sojojin suka je, wanda daga cikin wa'anda suka mutu ko kuma wa'anda gwamnatin Sudan ta kama a ciki an samu passport da kuma national ID card na wa'annan ƙasashen Colombia da sauran ƙasashen da na manta sunansu, ba zan iya kawo musu a yanzu ba. Ina kuke yan arewacin Najeriya wa'anda kuka dogara da ƙasar American, kuke ganin cewa kamar idan ta shigo za ta kawo muku ɗauki? To fa sai dai ta ƙara muku akan azabar da kuke ciki a yanzu. Idan kuka bari American ta shigo, ko kuma already ma ina ji ana cewa American ta riga ta shigo, to ku tabbatar da cewa zaman lafiya ya riga ya ƙara taɓarɓarewa a yankin arewa, samun sauƙi ya riga ya ƙare a yankin arewa. Duk da za su shigo da sunan za su taimaka mana ne fa, amma ku tabbatar da cewa wannan 'yan ta'addan da suka ƙirƙira, 'yan Boko Haram da 'yan bindiga da Lakurawa, to fa za a sake ba su ƙarfi kamar yadda aka sake ba su a cikin 'yan kwanakin nan, suke ci gaba da hare-hare da kuma sace-sace wanda ba su yi shi a baya ba. To jaridar Al Jazeera dai ta riga ta kama suka, ko kuma ce ta nuno bidiyoyin wa'annan 'yan ƙasashen wa'inda suka ci gaba da taimakawa 'yan ta'adda, wanda suke samun ɗaurin gindin imarar, wato Qatar da dai kuma sauran ƙasashe na Laraba, wanda suke goya musu, wanda suke ɗaure musu gindi, suke ci gaba da kashe 'yan uwanmu musulmai a Sudan. Wanda asali an riga an hango bidiyoyin yanda su wa'annan kafirai wanda suke taimakawa da sojojinsu da kuma bindigunsu da kuma kayan faɗansu da kuma mutanensu, sojojinsu musamman na Colombia da sauran ƙasashe, wa'inda gashi nan kuna kallo, wanda daga cikin hare-haren da daga cikin ayyukan da a bidiyoyin da Al Jazeera ta nuno su dumu-dumu suna taimakawa 'yan tawayen Sudan, kuma ta nuno dumu-dumu da irin jiragen da su wannan gwamnatin Sudan din ta harbo da kuma sauran ƙasashe makota waɗanda suke taimakawa ita kanta gwamnatin Sudan, wanda suke harbowa, wanda already ana samun su bakin sojoji waɗanda suke zuwa da kuma kayayyakin fada wanda ake aiko shi a cikin Sudan kenan wajen ƙara kisan gilla akan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Saboda haka ku ci gaba da yi mana addu'a. Kar ku yi tunanin cewa American idan ta shigo arewacin Najeriya abin za a samu sauƙi ne ko kuma abin zai ƙare ne. Wallahi sai dai ya ƙaru. Kamar yadda a yanzu labarin da yake zuwa mana a Sudan, kawo muku ne ba ma yi kawai, amma fa har yanzu wannan kisan ƙare dangin da yara ƙananan da jariran ana nan ana yin shi, ba denawa aka yi ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana kafiran musulmai da kuma azzalumai da kuma munafukan musulmai abu ta kan.
Game da matan nan da aka ce ta yarda, wato wacce ake cewa Hajiya wace ce, wata ma'aikaciyar NTA. To ina so zan dan ce wani abu akai saboda yadda na ga abin yayi trend yana yawo, kuma na ga is wrong, menene, is wrong information. Ba ina nufin ba ta yarda ba ne, but sunanta ana ce mata Binta Faruk, Binta Faruk. So ina so da Allah zan baku wani assignment don ku gane propaganda ce, kuma musulman mu suka biye wa propaganda da ake yadawa. Gashi nan Binta Faruk. Da Allah kai searching a YouTube ka sa Binta Faruk, Binta.
Mai searching tare da Allah. Binta Faruk. Zai nuna maka wannan baiwa Allah ta yi ridda tun shekara kusan 7 baya. Zai nuna maka. Yanzu dai ga wani bidiyon ta nan, From Muslim to Christianity. Shi kanshi wannan From Muslim to Christianity da aka nuna yanzu akan a wannan ya kai shekara 1, wannan ɗaya kenan ko? Sannan nan ga Binta Jalingo testimony, how to win our.